A yau ba magana za mu yi akan wata ziyarar diflomasiyya ta al'ada kawai ba. A'a, za mu buɗe wani sabon shafi ne na tarihi da ake rubuta shi a halin yanzu, domin mu karanta mu ga kuma yadda tatsuniyoyin da aka gina su akan takarda suke rugujewa. Masu sauraro, cikin shekaru da dama duniya ta saba ganin Amurka a matsayin ƙasa mai nuna ƙarfin iko da izza. Ƙasa ce da ke shiga kowanne ɗaki ta hargitsa komai, ta yi barazana, ta yi katsalandan, sannan ta fita tana takamar cin nasarar ƙarya wanda take tallata wa al'ummar duniya akan akwatin talabijin. Sai dai Donald Trump, babban ɗan kasuwar farfaganda na wannan zamani, mutumin da ya sa tsohuwar nahiyar Turai ta risina a gaban harajinsa, wanda kuma ya ɗauki Gabas Tsakiya da ƙasashen Larabawa a matsayin wani gidan mai da yake sarrafawa da kiran waya kawai, yana kuma mai fashewa da dariya a tsakiyar magoya bayansa. A wancan lokacin kowa ya kasance yana haɗiye wulaƙanci. Kowa yana sayan yardarsa da kowanne irin farashi ne domin kawai ya ci gaba da zama akan kujerarsa. Sai dai a rayuwar duniya babu wani abu mai tabbas, domin komai nisan dare tabbas gari zai waye. Abin da ya faru a birnin Beijing na ƙasar China a wannan makon ba wai kawai ziyara ba ce, wani wasan kwaikwayo ne na cin mutunci a bainar jama'a wanda aka rubuta shi da matuƙar basira. Sannan kuma Sinawa ne suka tsara shi da ƙwarewar da babu irinta. Trump, wanda lokacin da zai je ƙasar China ya dinga cika baki da barazana, ya fito daga ƙasar kamar wani ɗalibin da aka yi wa duka yana tsaye a kusurwar aji yana kuka. Sai dai tambaya shine, ta yaya hakan ya faru? Kuma wanne babban sirri ne ya karya kashin bayan wannan mutumin har duniya ta daina tsoronsa? Masu sauraro, ku ɗaura ɗamarar ku tam, domin abin da zan bayyana muku a cikin wannan shirin na bincike da fashin baki zai fassara muku wannan almarar da ta daɗe tana ɗaurewa duniya kai. Kafin jirgin shugaban Amurka Donald Trump ya sauka a ƙasar Beijing, kafar yada labarai ta Amurka ta fara tallata wannan tafiya a matsayin ziyarar ƙarni. Trump ya kasance yana ta roƙo a bashi damar ɗaukar hoto mai ɗaukar hankali. Ya buƙaci shugaba Xi Jinping ya tarbe shi da wani gagarumin faretin soja wanda zai zarce abin da aka gani a ziyararsa ta farko a shekarar 2017. Yana jira ya ga jirage suna shawagi da sojoji suna tattaki don duniya ta ga irin karramawar da aka yi wa bakon China. Amma masu sauraro, me ya faru? Dodon China ya kyamaci ya bashi ko faretin tarba na al'ada. Tarbar da aka yi wa Trump ta kasance cikin sanyi kuma bata kai yadda wannan dandalin farfagandar ya yi tsammani ba. Wanda daga nan za mu yi tsalle da ku zuwa ranar ƙarshe ta ziyarar Trump. Trump ya ji kamar an shaƙe shi, babu wata nasarar ƙarya da zai koma Washington da ita domin ya yi ta rubutu a kanta a shafukansa na intanet. Sai mukarrabansa suka fara yi wa jami'an China magana a hankali suna cewa, "Don Allah ku ba mu wani abu mana, ko da a ce hoto ne na musamman don mu ceci mutuncinmu a gida." A nan ne, masu sauraro, cikin wata ƙwarewa ta siyasa mai cike da wayo, Sinawa suka yanke shawarar kai shugaban Amurka Donald Trump cikin wani lambu na sirri a cikin fadar shugaban ƙasar China. Trump ya shiga lambun cike da mamaki, ya ga tsoffin bishiyoyi masu fiye da shekaru 100 suna nuna zurfin tarihin ƙasar China. Yana ta kalle-kalle da idanunsa suna walwali. A tunaninsa ya samu abin da yake nema. Ya so ya aje wannan lokaci na musamman a tarihi. Ya kuma so ya ji daga bakin shugaban China, wato Xi Jinping, yana ce masa, "Kai kaɗai ne ka taɓa shiga wannan lambun, Mr. Trump." Sai ya juya da wata 'yar kissa yana tambayar shugaban China, "Ko ka taɓa kawo wani shugaban ƙasa ko minista wannan lambun na sirri a baya?" A cikin wata fuska matacciya da babu alamun dariya ko walwala, shugaban China ya kalli shugaban Amurka Donald Trump ya ce, "Eh, ba kasafai nake yin hakan ba, amma na taɓa kawo wasu ƙalilan, ciki har da shugaban Rasha Vladimir Putin." Waɗannan kalamai sun sauka a kansa kamar wata ƙanƙara mai sanyin gaske wanda za ta sanyaya zafin kan Trump. Kamar a ransa yana cewa, "Ka ɓata min tsari." China bata ba shi abin da zai gamsar da girmansa ba, bata ba shi shaharar da zai amfani da ita wajen janyo ra'ayin masu zaɓe ba. Amma ku ɗan tsaya, masu sauraro, wannan wulaƙanci bai tsaya akan bishiyoyi kawai ba. Bara na nuna muku wani asiri wanda mutane da yawa ba su lura da shi ba, amma sai dai mu kuma ba ma barin komai ya wuce ba tare da bincike ba. Kowa ya san cewa shugaban Amurka Donald Trump mutum ne dogo, kuma gaskiyar magana ya fi shugaban ƙasar China tsawo. Amma a dukkan hotunansu da aka ɗauka suna zaune, Sai ka ga shugaban ƙasar China ya fi shugaban Amurka Donald Trump tsawo, ko kuma suna daidai a mizanin kallo. Sai dai tambaya shine, ta yaya hakan ya faru? Shin Trump ne yake zama gajere duk lokacin da za a zauna? Masu sauraro, sam ba haka ba ne, sirrin yana ga kujerar da suke zama ne. Kuma a nan ne muke ganin wata irin ƙwarewa ta wasa da ƙwaƙwalwa ta mutanen China. Chinawa sun ajiye kujeru biyu da suke kama da juna a zahiri, launi ɗaya, tsari ɗaya da kuma tsayi ɗaya. Amma bambancin yana cikin soson da ke cikin kujerar. Kujerar shugaban ƙasar China an sa mata soso mai matuƙar ƙarfi, wato high density foam, wanda baya lanƙwashewa idan aka zauna a kai. Yayin da shi kuma kujerar shugaban Amurka Donald Trump aka sa mata soso na gida kawai, wanda da zarar ya zauna da nauyinsa soson zai nutse ƙasa, sai tsawonsa da na shugaban ƙasar China su zama daidai da daidai. Wanda wannan sam ba kuskure ba ne a al'adar diplomasiyya da ilimin motsin jiki, wato body language. Wannan wani wulakanci ne da gangan, kuma saƙo ne ƙarara cewa kana filinmu ne a nan, ba kuma za ka taɓa ɗaukaka a kanmu ba ko da tsawon santimita 1 ne. Sai dai masu sauraro, lokacin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fahimci cewa ya faɗi a yaƙin ƙwaƙwalwa da siyasa a Beijing, ya yi ƙoƙarin kare kansa a hanyar dawowarsa a jirgin shugaban ƙasa, wato Air Force One. Ya tara manema labarai a tsakiyar hayaniyar muƙarrabansa da suke ƙoƙarin nuna kamar da gaske suke. Sannan ya tsaya a gaban kyamarori ya shimfiɗa wata ƙarya. A cewarsa, mun kulla wasu gagaruman yarjejeniyoyi na kasuwanci. China ta yi alkawarin siyan jiragen Boeing guda 750. Wannan zai kasance ciniki mafi girma a tarihi. Amma sai dai masu sauraro, alƙaluma sam ba sa ƙarya. Yarjejeniyar da Amurka take fatan ƙullawa ta jirage 500 ce ba 750 ba. Kuma ƙasar China ta ci masa fuska inda ta rage adadin da kashi 60, wato zuwa jirage 200 kacal. Wanda dalili shine washe garin da Trump ya yi wannan jawabin, China ta sanar a hukumance cewa jirage 200 ne kacal za ta saya, wanda hakan ya sa hannun jarin kamfanin Boeing ya faɗi warwas a kasuwar hada-hadan hannun jari da kashi 4. Domin masu sauraro, masu zuba jarin ba wawaye ba ne. Sun sa ran lissafi mai yawa, sai ga gaskiyar China ta tura fuskar Trump a cikin laka. A nan muka iso ga wasu muhimman tambayoyi na gaske. Shin me yasa ƙasar China ta yi wannan gaba gaɗi? Kuma shin me yasa duniya ta sauya lokaci guda ta fara yi wa shugaban Amurka Donald Trump kallon wulakanci? Sannan me yasa Turai ta ƙi ci gaba da yi masa makauniyar biyayya? Masu sauraro, sirrin nan gaba ɗaya ya taƙaitu ne akan wata kalma guda ɗaya tak, kuma ita ce Iran. Hakika tarihi zai nuna cewa Iran ita ce ta farkar da duniya daga farmakin tsoron Trump. Trump ya saba ciwa mutane mutunci ne kawai idan sun rusuna masa. Ya yi haka ga ƙasashen Larabawa, sannan ya yi haka ga ƙasashen Turai. Don haka ya yi tunanin cewa zai iya yin hakan a Tehran, wanda ya fara da barazana mai ban tsoro, tsauraran takunkuman tattalin arziki da cin alwashin zai goge tarihinsu daga doron duniya baki ɗaya idan har ba su mika wuya sun buɗe mashigin ruwa na Hormuz ba, tare kuma da mika shirinsu na nukiliya. Sai dai tambaya shine, wanne irin sakamako ne ya biyo baya? Mutanen Iran ko gezo ba su yi ba, sun kakkaɓo masa jiragen leƙen asiri marasa matuƙa, sun riƙe jiragen ruwansa, sannan da ya aiko musu masu shiga tsakani suka ƙi karɓan saƙonsa. Har ta kai ga wakilan Iran da suka je ƙasar Pakistan sun ƙi sauka daga jirgi saboda kawai suna zargin an shirya musu tarko ne na tattaunawa. Wanda masu sauraro, a nan ne asirin tsafin ya karye. Duniya gaba ɗaya tana kallon abin da ke faruwa tun daga China, Jamus, ƙasashen Turai, ƙasashen Afirka, kowa ya fahimci wata gaskiya mai ban mamaki. Trump mutum ne mai hayaniya kawai, wanda ke barazana don ya tsorata ka ka risina. Amma idan aka tsaya tsayin daka a gabansa, sai ya ja baya. Iran ta wargaza masa lissafi, ta hana shi damar yin hoto a ƙasar China wanda zai fito duniya yana alfahari da shi ba. Wannan tsayin dakan na ƙasar Iran ya zama wani kyakkyawan darasi a siyasar duniya. China ta dubi Amurka ta ce, idan har Iran da ke ƙarƙashin takunkumi tana yi masa irin haka, to me zai sa mu mu sunkuyar da kanmu? An gama wannan darasin ya kai wawa. Zamanin haɗiye wulaƙanci ya zo ƙarshe yanzu. Wanda dama masu karin magana na cewa laifi shi ke jawo wani laifin, kuma hakan ta faru da shugaban Amurka Donald Trump.
Ƙaryar da ya yi sai da ta tilasta masa sake yin wata ƙaryar. Trump ya nuna matsanancin rauninsa a lokacin da ake masa tambayoyi kan batun ƙasar China da kuma Taiwan. Manema labarai sun masa tambayar cewa, ranka shi daɗe, za ka kare Taiwan da ƙarfin soja idan China ta kai mata hari? Wanda mutumin da da yake cika baki ya kasa cewa komai bayan an masa wannan tambayar. A ƙarshe dai ya ba da amsa da cewa, ba na so in ce komai. Ni ne kaɗai mutumin da ya san wannan amsar, kuma ba zan faɗa ba a yanzu. Abin da ba ma buƙata a yanzu shine mu fara yaƙin da yake da nisan mil 9,000 da mu. Wanda hakan ke nufin Trump ya sayar da Taiwan a bainar jama'a, ya kauce wa ɗaukar wani alkawari, sannan ya ƙi cewa uffan kan sayar da makamai ga tsibirin don kawai gudun ɓacin ran Beijing. Sai kuma wata tambaya da aka masa, shin me zaka ce game da leƙen asirin da ƙasar China ke wa gine-ginen Amurka? Shugaban ƙasa mafi ƙarfi a duniya, a cikin sanyin jiki da halin ko oho, ya ce, to muwa muna yi musu leƙen asiri da ƙarfin tsiya, kuma wannan abu ne na al'ada. Wani tambaya a nan, masu sauraro, shine, shin wannan amsar ta yi kama da ta shugaban da ke kare tsaron ƙasarsa? Ko dai ta fi kama da amsar wani ɗan kasuwa da ya faɗi a ciniki yake neman hujjar da zai ƙara tsallake rijiya da baya? Wanda masu sauraro, har wulakancin ya kai da ya ƙi kiran shugaban ƙasar China a matsayin mai kama karya, wato dictator, kamar yadda ya saba. A wannan hirar tashi da manema labarai, shugaban Amurka Donald Trump ya ce, ina girmama shi sosai, mutum ne mai fasaha, mutum ne mai fasaha wanda yake son ƙasarsa. Wanda a yanzu, masu sauraro, maganar gaskiya ita ce za mu iya cewa lawurjan wandon Trump ya sunce a wannan lambun na sirri. Kwarjininsa ya riga ya gama zubewa a ƙarƙashin nauyin tsayin dakan da ƙasar Iran ta nuna. Sannan zamanin nuna ƙarfin tuwo ya zo ƙarshe. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.